Ka yi setting ɗin kyamarar shi da ya ƙara kuma
Ta yayi.
Ya yi bashi. A
Ina zuwa. Akwai ɗan fefan da.
To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na siyasar Najeriya a yau. Shirin da ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB da ke nan birnin tarayya Abuja. Gidan talabijin da ke baje kolin harkokin siyasa da kuma kasuwanci zalla da ke nan tsakiyar birnin Abuja. Sunana Yahaya Hassan Iyata, ni zan gabatar da wannan shiri, kuma a cikin filin ina tare da Kwamar Bitako Abubakar Umar, wanda ɗan gwagwarmaya ne mai fashin baki akan harkokin al'amura na yau da kullum. Kwamar Bitako Abubakar Umar, muna maka barka da shigowa cikin filin.
Yawwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.
To kamar ka sai da ƙasar take, kusan yau za a ce ta ɗau zahi, akwai manyan labaran da suka ɗau hankali daban-daban.
Barka dai.
Amma bari mu fara da abin da ya faru tun daga jiya ko wannan satin ma da ƙasar ya ta ɗau zahi. Tsofaffin 'yan siyasa na arewacin Najeriya wanda sun riƙa mukamai daban-daban daban-daban a siyasar Najeriya sun haɗu jiya ƙarƙashin jagorancin Sanata Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan jihar Kano. Sun ce sun haɗa wata gidauniya da ta haɗa da irin su Tanko Yakasai, irin su Sanata Ibrahim Ida, irin su Aminu Shehu Shagari da Murtala Shehu Yar'adua da su Professor Usman Yusuf, duk suna cikin wannan tafiyar ta sun zanna da nufin shirya dautare na su ceto yankin arewacin Najeriya daga halin da ke cikin shi. An sha kafa ƙungiyoyi iri daban-daban, kai kanka na san da kai ƙungiyar Dauda Koce ta ƙoƙarin sake na arewacin Najeriya bayan da kuka cewa yankin ya rushe. Yanzu ake ganin wannan gidauniya ta tsofaffin gogaggun 'yan siyasa a Najeriya za su iya tunkarar yankin ƙalubalen da ya addabi yankin arewacin Najeriya?
To, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Ja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum. Da farko a game da wannan gidauniya wanda su tsohon gwamna Shekarau, Ibrahim Shekarau suka kafa, kuma aka baiwa Dr. Umar Ardo, mutumin Adamawa, jagoranci da kuma sakatarinsa Mr. Emmanuel Jime shine sakatarinsa. Da farko mu muna ce musu marhaban, marhaban da wannan kudurin da suka yi Da kafa wannan gidauniya.
Da kafa wannan gidauniya.
To mu muna ce musu mu muna nan tun ba yau ba.
To amma aka yi ba a gan ku ba?
A'a, ba wai ba a gan mu ba, su suka ki ganin mu. Ma'ana me?
To ku kun fara daga ƙasa da ku je ku same su.
Shi yanzu Shekarau, yanzu misali muna da gidauniya ta North East, ƙungiyar raya arewa, raya shiyar arewa maso gabas, wanda mun yi rijista nata officially da Corporate Affairs Commission tun 2013 muke ta fafatuka.
Maso gabas.
Muka zo muka kafa ta gidauniya Rebuild Arewa Movement Initiative, Rebuild Arewa, no, Rebuild National Movement for Rebuilding of Nigeria.
Initiative for Development.
Mun yi shi kuma 2022. Muka zo yanzu muna Rebuild Arewa Initiative for Development. Kuma registered te.
Ƙungiyar sake gina arewacin Najeriya.
Mu mun yi registered, ba wai je kana yi ka ba, a gwamnatance a doka mun yi rijista. Lura da me yanayin da wannan shiyar arewa ta samu kanta.
Kana nufin tun kafin wa'annan dattawa su yi wannan zagon ku
Tun kafin na masu farka mu muna nan taye kilomita 1000 kafin nasu farka.
'yan gida ne, kun ga yankin ya faɗa cikin
Mu 'yan gida ne, mun gane. Kuma misali wa'annan misali kamar shi His Excellency Senator kuma tsohon gwamna Ibrahim Shekarau, tsohon malamin makaranta ne kamar ni.
Sanata Shekarau.
Shi shekara 20 da wani abu ne a aikin gwamnati, ni kuma na wuce wannan, na zarta wannan.
Ka zarta ka kai
In ka duba daga 1988 zuwa yanzu shekaru nawa misali?
Wajen 37 kenan.
Yawwa, ya yi permanent secretary a nan ma'aikatan ilimi ta jihar Kano. Cin haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Ya zo ya yi gwamna, ya sake yi gwamna, ya sake yi senator, ya yi ministan ilimi.
Ya yi minista.
Fi sabilillahi, in ka dubi su wannan Muktar Shagari, bai yi deputy gwamna ba, ya riƙe makamai daban-daban. Duk Kansu ɗaya bayan ɗaya, in ka ɗauki ɗaya bayan ɗaya, akwai makamin da sun suka riƙe.
Ta Ibrahim Ida.
Su Sanata Ibrahim Ida ya yi federal permanent secretary a Najeriya kafin nan ya zo ya sanata. Dattijan kasa ne.
Yanzu Wazirin Katsina.
Wazirin Katsina ne. Ya gama komai, ya yi ritaya, ya dawo ya zama dattijon Katsina. Shin abin lura da abin magana nan shi ita ce, mutanen nan yayin da suke wannan, suke riƙe da wannan makamin, wanda effort suka yi na su gina arewacin Najeriya, wanda arewacin Najeriya almajiranci kaɗai ta haɗe mu.
Yawon bara kawai.
Yawon bara kaɗai ta haɗe mutuncin da zimman da darajar da kiman wannan shi'a. Me suka yi?
Yaran da ke yawo kan titi kawai.
Yaran da suke yawo kan titi kawai.
Shi kaɗai ya isa matsala.
Ya isa. Lokacin da yake gamna a Kano, da a Kano kaɗai yi yunƙuri, ya yi kukan kura, ya tsaya tsayin daka, ya hana almajiranci a Kano, ya kafa wata gidauniya a wannan shekara 8 da ya yi gamna a matsayinsa na tsohon malami. Ka san don aka ce mutumin malami, to shi imani da tausaya ma al'umma ta tsaya a cikinsa.
Shi fitila ne na jama'a.
Fitina ne.
Shi ke haskawa.
Ka fahimta? Particularly mutumin da aka ce ya yi grade 2, ya zo ya yi NCE misali, ya zo ya yi degree a education, ya zo ya yi aikin gwamnati, ya yi karantar, ya yi permanent secretary, ya zo ya yi gwamna, uwa uba, chief security officer. Kaga yana da dama wanda zai kafa wata ko agency ma wanda ya sponsoring nata head to head.
Amma ba ka ganin kila matsalar da kalubalen da arewa ke fuskanta bai kai kamar yanzu ba, kamar su lokacin da ya gwamna?
Ai dama ai matsala kaɗan take farawa. Duk lokaci yan guidance and counseling suka ce, "If you leave problem in your heart, it will break your body."
No matter how little it is.
Ka gani, in kana da problem da kai identify, to kai solve wannan problem shine essence na identification of gane wannan damuwa.
In ka bar sai wani lokaci.
Ka gane? In ka ce sai wani lokaci, haɓaka take yi. Matsalolin da suke gani ba wani abu ba. Irin kungiyoyi na raya shi'o'i da muka yi ta kakkafawa da suna nan, it has been in existence for long, sun ki su taimaka, sun ki su ba da haɗin kai, sun ki su yi aligning da mu. Suna ganin mun sakarkaru ne ko kuma ba mu da aikin yi ne da su sauransu. Yau gashi su ma sun dawo cikin mu.
To ita wannan ƙungiyar ku da tuntuni kuka fata, Rebuild Arewa Initiative for Development, ina ta tsaya kuma me kuke?
A mu muna aiki ai.
Kun tunkari?
Alhamdulillah.
To ku kaɗai kuna
Mu da ma advocacy ne da engagement. Abu in ya faru, mu je mu yi engage shugabanni, kaza din na wuri kaza yana faruwa, saboda kai shugaba baka da idanuwa da yawa. Even lura da wannan faɗin da philosophers ko kuma wannan Robert Greene yake cewa power, Robert Greene yake cewa power intoxicate, absolute power intoxicate absolutely. Yayin da kake cikin mulki, in giyan mulki ta bugar da kai, baka ji baka gani, kana zama makaho, ka zama bebe. Essence na civil society organization shine su faɗakar da kai, su zo su tuna maka, su zo su yi engagement da kai, wuri kaza, sashi kaza tana da matsalan kaza, tana buƙatan kaza. Shine essence na civil society. Amma sai a yi blackmail din mu, a ɗauko mu akan cewa muna kishiyoyi ne, a ɗauke mu kamar yan adawa ne.
Ko kun zo neman cika
Ko kuma mun zo neman cika aljihu. To yanzu shin su ma sun fita neman cika aljihu? That is the question. Su ma za su yi facing wannan embarrassment da mu ke facing. Mu mun ta zama mana riga, amma they are welcome. Mu kuma za mu nemi ku mu yi aiki da su. Mu da mu agenda namu shine mu gina shi'ar arewa, arewacin Najeriya, wanda ba mu da gata, ba mu da asali sai ita. Sannan kuma arewacin Najeriya nan, Allah ya riga ya ɗaukaka wannan shi'a. Nasarar Najeriya ta dangane, tana ɗore ne akan nasarar shi'an arewa.
Yankin da suka ce kalubalen matsalar tsaro ta addaba, Yunwa
Ta addaba. To ai kuma ai baka sani ba, wannan asali ma in ka bi diddigin wannan kalubalen tsaro da muke da shi is concocted. So ne ake so a karya ƙarfin arewa. Da taɓen mu sun sani, masanan mu sun sani, shugabannin mu sun sani, sarakunan mu sun sani. Ina akwai yau ne ko jiya aka kashe wani basarake.
Kafin mu shiga wannan, akwai topic mai zaman kanshi da za ka yi bayani game da sakin shi Alhaji Bawa.
Saboda haka They are welcome. Mu za mu neme su mu yi zama da su. Ba za su zama mana kishiya ba, za su zama mana abokanan tafiya. Yayyunmu ne, yan uwanmu ne, abokanmu ne, shugabanninmu ne. Mun amince, mun gode musu, muna yaba musu.
Za mu haɗu mu yi tafiya mu gina mu ceto arewacin Najeriya.
To kuma sun bayyana cewa manyan matsaloli guda uku: akwai matsalar tsaro, akwai yunwa, kamar da ya akwai ƙalubalen koma bayan tattalin arziki, kamfanoni sun rushe a arewacin Najeriya. In suka zo, da me za ku fara da tattauna a kansu?
Yawa, shi tsaro, matsalar tsaro, menene tsalanta? Kullum ina faɗa, Aristotle yana cewa absolute poverty result to crime and revolution. Masanin ilimi ne.
Da zamantakewa.
Da zamantakewa. Ma'ana ne, in talauci ta yi katutu, takan sa mutum ya zama criminal,
ɗan ta'adda.
Ɗan ta'adda. Sannan kuma takan sa a yi yunkurin rusa tsarin shugabanci ta kasa. Kana fahimta ta? So automatically bugun farko, talauci ta addabi mutane, shugabanci sun bar mutane da halayensu.
Ka ce wannan da suka lissafa, ya kamata a ce matsalar tattalin arzikin ita ce farko.
Da farko.
Sai an magance matsalar
Sai an ma sai ka ci ka ƙoshi, ba za ka yi tunanin za ka je ka ɗauki wani ka yi garkuwa da shi ba. Ba za ka yi tunanin za ka ɗauki bindiga ko kuma ka je ka farrama wani Fulani maƙiya ko malam Bahaushe mai shanu da gonakinsa ba. Kana fahimta ta? Wadata. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana addu'a, yana ce: "Allahumma inni a'udhuka min sharril faqri wal kufri." Allah ka raba ni da sharrin talauci da kafirci. Talauci shi ke kawo kafirci. Menene kafirci? Ka yi abin da ba daidai ba.
To kana ganin
Ka kafirta, ka sake layi. Ko ba gaske magana ba? Yau talauci ya addabi mutane, yunwa ya addabi mutane, rashin aiki ya addabi mutane. A san ma kai talakan kasa ne, ba an ki a yadda kai talaka kana, a san ma kai mutum ne rayayye, kana neman tallafi, babu, an kiya, an kiya.
Su hukumomin.
Shugabannin sun kisa san talakan Najeriya, talakan arewa, dan arewa yana buƙatan taimakon gwamnati, yana buƙatan taimakon shugabanninmu.
Yana cikin talauci. Directly.
Directly sun ki, sun ki, sun made ka almajiri.
Amma kwanan nan
Ka zo ka yi bara, in sun je supermarket ka tsaya da kwano ka yi roki bara, su ɗauka su baka, suna jin daɗi haka. Kana gida kana bacci, su a taru maka a ƙofar gida. Su sun fi son haka. Wallahi sun fi son haka.
Kwanan nan kuma mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima shi ma ya bayyana cewa suna sane da halin da arewacin Najeriya.
To me suka yi?
Don haka za su shirya zama da attajiransu da yan duk ya lissaho.
Malam.
Su Dahiru Mangal, duk masu arziki, su Dangote, su yan siyasa nan, su Tambuwal, ba wanda bai lissafa.
Dakata ka ji. Mutanen nan da suke maganan Mutanen nan Na ce ba ka bari ma a gwamnatance, mutanen nan da suke maganan nan da kake ambatar sunansu nan, musulmai ne ko ba musulmai ba?
Za su wannan zaman. Ainihin gwamnati bata san halin da Musulmai ne.
Masu hannu da shuni ne ko ba masu hannu da shuni ba?
Hannu da shuni.
Me Islama ta ce? In kana da dukiya, an wajabta maka zakka. Zakka tana cikin tsarin fitar da talauci a kasa, daular musulunci. Sadaka tana cikin tsarin kyautata mu'amalat, ka baiwa mutum feel sense of belonging. In mutanen nan yau za su fita su yi ba da zakka yadda suke so, ba za a samu talaka ba.
Amma duk da
Kuma in ka lura, ƙarin ma daɗin daɗawa, mutane nan ba manoma ba ne kamar ni da za su je su sunkiya su noma. Ni inda kake na zan iya sunka daga tsaya ya mai noma da gumin jikina, ba abin da ya sha mun kai. Ka gane? Su ɗin nan ba su taɓa yi ba, ba sa faskare.
To ai sun samu enabling environment.
Kuɗi ne suke samo cikin sauki, cikin sauƙi suka samu kuɗi. In ko ka samu cikin sauƙi, me ya kamata ka yi? Sai ka sauke nauyin Allah misali.
Ka fara ba da zakka.
Yawwa, in ka fara ba da zakka, ka ba da zakka yadda shari'a ta ce, to za ka rage talauci. Wannan bugun farko, ba ma a haɗu tukunan ba, Allah ya riga ya faɗa maka ai.
To kuma ka ga wannan gidauniya, ka ga mutanen da take ɗauke ciki.
Eh, Allah musu albarka.
Wace shawara za ka ba su kuma?
Shawara shine su nemi mu ai zama. Mu mun san duka matsalolinmu, mu muke feel, mu muke tare da mutane, mu kuma za mu jagoranci su. Ba za su iya ba. Inda zan tafi yanzu a arewacin Najeriya ba za su iya ba. Inda zan taka in tafi ko inda zan hau babur in je.
Kana sanin abin da ka sani game da matsalar arewacin Najeriya?
Sai ba sani ba.
Sanata Shekarau bai sani ba.
Ya sani, gamna ne, kullum yana comfort zone ɗinsa. Zai shiga, zai iya shiga mota ba AC, ko kuma zai iya hawan babur na awa 1, awa 2, zai iya.
Amma ba ana kai mai security report ba?
Ah! Mun first hand information ne.
Ba sai an
Ba sai an yi concluding wani ya je ya ɗauka ya fana bitilin ya kawo ba. Kana fahimta ta? Shi ne bayani.
To su anan tsahin 'yan siyasar da aka tattaro su Tanko ya ka sai wanda ake
Yin hakan ba laifi ba ne.
Laifi, kana ganin gudunmuwar da za
Amma suna buƙatan mutane masu jini a jika, mutane wanda suke da first information, ba concocted information ba. Kuma a tsaya a yi abin ɗin yadda ya kamata, ba wai a yi da wata manufa ba. Menene wata manufa? Yanzu misali, tun da manya ne sun yi riƙe makamin shugabanci, kaga suna da hanyar ganin shugaban kasa direct. Duk wanda suka san za su iya ganin shi ba tare da bata lokaci ba. Ba wai kuma a je a yi wani rubda ciki a ce to ga abu kaza, mun yi identify issue kaza da kaza, a ba su wani abin da za a ba su, a ce ku kai wa talakawa, kamar yadda ake ba gwamnoni a arewacin a Najeriya, su je su yi rubda ciki da shi ba.
To kuma akwai matsala guda biyu. Na farko, duk abin da ya shahi arewacin Najeriya, bambancin siyasa da ma ƙasar baki ɗaya, bambancin jam'iyya ta siyasa yakan kawo tangarɗa. Wasu wuraren bambancin addini ko kabila yakan kawo tangarɗa. Ya hake ganin wannan gidauniya za ta cinkara aikinta ta kauce ma wannan babban matsala?
Eh, to kaga in kana mu'amala da mutum yau, in ya ce ma kai musulmi ne, a nawa position ɗina, a matsayina na masanin ilimi, ɗaliban ilimi, tsohon malami, in ka zo ka ce min yau wai ne wannan ba musulmi ne, kar kai mu'amala da shi, to ina ɗaukan ka kai ciwo ne, cuta ne ga al'umma. Ka gane? Kuma na biyu, in aka zo gina kasa, ba a maganan kai ɗan jam'iyya, ba a maganan jam'iyyanci, ba a maganan akidanci, ba a maganan
Wato ruwan famfo bai da jam'iyya.
A'a, ruwan Madalla.
ko wutar lantarki.
Kaji yanzu ka je sayan kaya a kasuwa, kana cewa kayan nan Krista ne yayi ko musulmi ko ba Yahude
ko wata jam'iyya ce
ko wata jam'iyya ne ta yi, ai kawai kana ganin kalata.
Amma kuma Su ne manyan abin da ke kawo
Da ai shi ne an samu kasa duk mutumin da yake promoting irin wannan abun, to he has nothing to offer to the society.
Ya kamata
Ni a nawa karatu kuma haka ɗin ɗan ka bincika, duk mutumin da zai zo ana maganan a gina kasa, yana maganan a'a, kar ka kawo wannan Dan kabila kaza ne, dan jam'iyya kaza ne, dan addini kaza ne, to bugun farko Ka ɗauki mutumin nan kawai illa ne.
Ya kawo jam'iyya. a cire shi.
He is not qualified for anything good, because in ana maganan developmental stride, developmental issues, ba a kawo maganan irin wa'innan, because wa'innan stumbling barriers ne. They are established, they are stumbling barriers. Ka gane? Ci gaba, an ce za a kawo ci gaba, in musulmi ne kai dabbar hala.
An shi ci gaba kawai.
Eh, in ji Balarabe, dabbar hala. Kai ta fama da ibadanka, kai da Allahnka. In akida ne, ka aje akidanka, in ka je ƙauyenku ka nuna kai kaza ne a mai jinsin ka, in bahillace ne, in inyamuri ne, in kaza, ka gane? Amma me za a yi a gina kasa, al'umma su wadata, al'umma su ji daɗi, a yi facing wannan.
To yanzu na san kwamar kai jigo na cikin ƙungiyar ku ta Red. Me za ka bada ga wannan kwamiti yanzu? Za ku je ku shirya ne kuma ku je ku same su, ko ku sun neme ku?
A mu kam ko ba su neme mu ba, za mu neme su. Mu ai ba mu da ɗagun kai. Za mu tura musu template. Na farko za mu iya rubuta musu takarda, muna buƙatar zama da su, mu ma mu ba da input namu. In suka amince mu tura musu, ko kuma muka ga dama za mu tura musu template namu, mu ce to kaza ɗin nan kaza ne, kaza ya kamata ai kaza.
Abin da kuka yi ga abin da za ku yi.
Yawwa, a'a, ga abin da ya kamata masu yi. Ka bar ma abin da muka yi, abin da aka yi ka ya shuɗe ai. Me za a yi shine the most important thing. Me za a yi shine mafi muhimmanci.
Me za a sa gaba yanzu?
Me za a sa gaba? Ya za a tinkari abin da za a sa gaba? Ya za a yi samu cimma burin abin da aka sa gaba? Ai mu Allah ne ya kama su, inda da gaske ne suke son su sake
su haɗu a fuskanci
su faɗa fuskance kuma a zukatance, ka gane? Ba wai an haɗu yau an sha sha'i an fitar da communique, gobe ana neman wanda ya ce yana London, jibin ana neman wanda yana Dubai, gata ana neman wannan yana asibiti yana kwance, ko kuma a'a yana wata sarautarsa. Yana iya faruwa haka ai. Yana iya faruwa.
In an yi sa'a duka sun haɗu Abuja, gobe kowa ya rabu.
Eh.
Wannan lalan da
Ana kiransa an ana push, kamar yanzu WhatsApp da aka kawo, aka create platform, ana turawa a committee su suka sai kace, "I'm sorry, I'm on trip to London, I'm going to US. Mun taɓa yin wata kungiya ga
Kenan sai an ajiye wa'anda za su ba da lokacinsu da kuɗinsu su zanna su yi wannan aiki.
Wannan shine bayani. So muna fatan ba su taru sun sha sha'i sun kaddamar da abin da za a yi kaza, daga baya kuma mu kasa jin ɗoriyansu ba.
To kuma bari mu shiga batu na biyu na cikin shirin siyasar mu a yau kai tsaye da yake zo muku daga nan gidan talabijin na PMB, gidan talabijin da ke baje kolin harkokin siyasa da kuma kasuwanci zalla. Muna tare da Kwamar Bitako Abubakar Umar dan gwagwarmaya. Kwamar, batu na biyu, tsohon dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya yi nazarin cewa shugaba Tinubu mai ci yanzu yana nema ya mai da ƙasar Najeriya baki ɗaya kamar mallake shi da shi da iyalin shi da abokan shi, kamar yadda yake zargin ya mai da jihar Legas wani ɓangare na shi kadai ko da shi da iyalan shi da family ɗin shi. Me ka lura da wannan sanarwa ta a hukumance da Atiku Abubakar ya fitar ya bayyana ma 'yan Najeriya cewa ya gane inda shugaba Tinubu ya dosa, yana so ya mai da ƙasar nan kamar mallakin kanshi?
Eto, shugaban tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar dattijo ne wanda shekarunsa ya kai ya san duk abubuwan da yake faruwa a Najeriya, saboda tsohon ma'aikacin gwamnati ne, custom ne, sannan kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ne wanda ya yi shekara 8, kuma ya sha gwagwarmaya neman shugabancin ƙasar nan. In ya fita ya yi wannan magana, yana da hujjojinsa na faɗan haka, wanda ba lalle ba ne ni in san hujjojinsa, amma abun la'akari nan Eh, abun la'akari nan shine duk mutum in yayi magana, mu in education mu ba a karantar da mu speculation ba.
Kaga wanda ya zayyana shi. Speculation.
Yawa, speculation ma'ana Jita-jita.
Jita-jita.
Mu ba a ɗora mu duk wani ɗalibin ilimi.
Fact kuka sani.
Mu muna believing on empirical fact and evidences.
Abin da ya tabbata ya bayyana.
Yawa, abin da ya tabbata ya bayyana. Yau in ya kawo hujjojinsa ya zuba, 'yan Najeriya sun ga haka, to shi tattakin da 'yan Najeriya za su yi shine a tsare mutuncin daular Najeriya ga irin wannan zargi. In ko dalili, in zargin nan haka ne, to lalle fa ana cikin matsala. Lalle kuma shi shugaban kasa bai yi wa 'yan Najeriya adalci ba. Kana fahimta ta? Bai wa in ko zargin zai tabbata ko ya tabbata haka, yayin da shi tsohon mataimakin shugaban kasa ya bayyana su a bayyane, muka duba muka ga lalle haka ne, to lalle babu cakka la cakka fi shi shugaban kasa bai yi wa kasa adalci ba, because ya rantse akan zai upholding sanctity da integrity da mutuncin Najeriya.
Don kowane ɗan Najeriya.
Don cin moriyan kowanne ɗan Najeriya, hatta dabban Najeriya yana da haƙƙi a mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu.
To amma kuma wa'annan hujjoji da Atiku Abubakar ya bayyana, ya ce ci gaba da Maliki Mele Kyari a matsayin shugaban kamfanin mai yana daga cikin tahiye-tahiye da sabata ajeta irin na Tinubu ya ga mai da ƙasar nan tashi. Sannan kuma ya bayyana cewa Oando kwanan suka bayyana cewa duka NNPC ya sai wa'annan gidajen mai wa'anda ke ƙarƙashin da kamfanin Oando, wanda kusan yanzu kaso 49 na kamfanin mai na NNPC sun riƙe shi. Ya bayyana cewa ya kawo su Pius Akinyele, wanda shine board chairman yanzu na NNPC. Ya bayyana cewa shi kan shugaba Tinubu shine kuma har yanzu kan shi minista na man fetur. Ka san duk abubuwan da suke yawo game da sabon tsari da ake.
Eh, to shine abun magana shine da farko tukuna kai mentioning Mele Kyari, MD na Nigerian na kamfanin man kasa NNPC PLC.
kamfanin
Ni personally ina ɗaukan Mele Kyari kamar political propagandist ne na NNPC. Ba na ɗaukansa a matsayin wannan, personal opinion ne.
A binciken da kake.
Ni a personal ra'ayina, saboda irin fita da yake zuba kawai kamar wani political analyst ne ko kuma NNPC NNPP Propagandist ne, ni yadda nake ɗaukansa, because by virtue of his own position a matsayinsa na NNP MD, chief executive officer na wannan kamfanin, ya kamata akwai duk wasu abubuwan da yake faɗa should relate to reality.
Propagandist. Wanda za a gani a ƙasa.
Za a gani a ƙasa.
Kuma a ga tsarin yana
Yawa, amma kuma sai in ga yawancin abubuwan da ke faɗan da are contradictory and conflicting.
Suna ɗaura kai.
Suna da ɗaure kai, ba zahiri ba kuma Yawa, why the more you see the boju boju the less
Baɗini. The less Kana ƙara gani kana ɓacewa.
Kana daɗa ɓacewa. Ni yadda nake gani, ya ce lokacin Buhari cewa ya yi NNPC za ta yi me, za ta fara production nan da nawa?
'Yan watanni.
Shiru. Issue na NNPC na Najeriya.
Refinery so shidda ana cewa za ta fara aiki.
Shiru shiru kake ji, wai malam ya ci me?
Ya shirwa.
So issue na NNPC, NNPC ta zama wata cartel, wata no-go area ne. An haramta ma ɗan Najeriya ya san me yake tafi, sannan ya ci moriyanta, ya san me yake tafiya a wannan kamfanin mai ɗin, sannan kuma ya ci moriyanta.
ya san abin
Kawai karka kara, karka ka rage.
Kai a fahimtar ka.
Ni a fahimtar duk wani mai hankali ɗan Najeriya. Misali tukunna, yaushe ne da aka da rabuwa a kafa independent minister na mai na petroleum a Najeriya? Ina ga tun zamanin Soru Rilwanu Lukman a samu independent minister na petroleum. Shugaban kasa shi yake zama minister na petroleum. Ko a yanzu haka haka, wannan ya zo ya shekara 8 shine minista, sai dai wannan minista na state. Minista na state kaman Je kana yi ka ne, karen farauta ne kawai, dan aike ne, errand boy.
Je kana yi ka.
In my absence, go and say this. Sun bar ma kansu sanin abin da yake tafiya a wannan wurin, kamar maye ne yake cin maita.
abin da ke zuwa Amma me yasa ka ce no go area? Kamar wani
Eh, to ai maita ne.
An sa iyaka.
An manta, an sa iyaka, kare 'yan Najeriya su sani kuma kar su ci moriyanta.
Kan wasu jami'an gwamnati ma su sani.
A'a, kai dai kawai kare 'yan Najeriya. Na ce ma ɗan Najeriya, na ce ma ɗan Najeriya.
Kamar ni da kai kenan.
Ka gani, wayanda suke da sani, yau in Allah ya ɗaukaka ka an baka MD, to ka shiga cikin su, za ka san duk abin da yake tafiya. Amma actor mu head beside that, kawai kai ma baka cikin wanda kake da privilege na sanin abin da yake tafiya NNPC, sannan kuma da cin moriyanta. Tunda mai ma yanzu kai ne kake noman kuli-kuli, kuke noman gyada a gidanku, kuli-kuli ka sayi kuli-kuli ta gagare ka, ka samu man gyada da zaka dunkula ma dankalin Hausa ko doya ba za ka iya ba.
Kuma ni ke noma gyaɗa cikin
Kai kake noma gyaɗan cikin gidanka.
To wannan akwai matsala.
Wannan is ironical ai. So a je wannan, Allah kawai shi zai yi cetonsa a cikin wannan lamari.
Amma wani sako za ka aike wa 'yan Najeriya game da wannan bayani da Atiku Abubakar ya ce ya lura da cewa Tinubu ya riga ya ɗora ƙasar nan kai da zai mallake ta da shi da iyalan shi da
Sakon mu bayyin ne.
Kamar yaya?
Bayyananne ne.
Ta ina?
Shi tsohon shugaban ƙasa, ana riga na faɗa ma, waye bai san background na Atiku Abubakar ba? Kai baka sani ba matsayin ka na ɗan jarida, ko kuma ni a matsayin na tsohon malami, ko kuma a matsayin wancan ɗan kasuwa mai sayar da black market misali.
Amma me yasa ka ce haka?
Eh?
Me yasa ka ce haka, ka tabbatar da ce ka kan gani maka?
Wai misali, ba kwanan nan aka yi hunger protest ba? Su waye suka fita hunger protest a matsayinka na ɗan jarida?
Matasa.
Kana ganin yara sama da shekara 15, 'yan shekara 8, kana ganin yaro ana ce masa almajiri, yana turanci, yana fitar da fact, yana kalamai masu ma'ana. Ma'ana me? Najeriya ba sakare ba jahili yanzu a Najeriya.
Daga ƙasa har sama kowa ya san.
Daga Ƙasa har sama. Kasan ne aka rena, amma kasan yanzu ta farka.
Tana biye, tana sane.
Ƙasa ta farka. Kuma bari in baka wata statistic a matsayinka na ɗan jarida, in ka manta matuni. A duniya ba wanda yake da political information awareness kamar ɗan arewa, ɗan Hausa Fulani, ɗan arewacin Najeriya. Ko a kan keke yake, BBC, lokacin BBC yake, zaka ga yana riƙe da radio.
Yana sana abun da duniya duka ke ciki.
Eh, ka san da wannan maganar da nake ko baka san da ita ba?
Mai shayi.
Mai shayi.
Yana
Mutum yana kwance, lokacin BBC ko Jamus ko Voice of America yayi wuf, zai daga rediyonsa yana makalai da ita.
Ya ma haddace lokaci.
In ka je kudancin Najeriya ba za ka gani wannan ba. In ka je Sudan ba za ka ga wannan ba. In ka je United Arab Emirates, in ka je UK ba za ka ga wannan ba. Ka bincika maganar da nake faɗa maka.
Amma nan Mai shushana ma da rediyon shi.
So kar kai underrating ɗan arewacin Najeriya. Mun wuce abin da ake tsammani.
To yanzu kana nihin ka ce wa'annan abubuwan da Atiku ya tattaro ciki yau bayanin su Siyasa ce ko hakika ce?
Duk wanda wannan bayanin ni na faɗa maka, mutumin nan tsohon shugaban kasa ne, mutumin nan ya yi vice president shekara 8, mutumin nan yana da mutane, yana mu'amala cikin kasan nan. Ka gane abubuwan da ya faɗa, in haka ne 'yan Najeriya sun sani, in ba haka ba 'yan Najeriya sun sani. In kuma hakan ne na faɗa, shugaban kasa bai yi wa kasa adalci ba a matsayinsa na shugaban kasa wanda ya rinse akan zai protecting interest kowanne ɗan kasa. Wannan shine bayani na.
Hatta dabba.
Hatta dabban Najeriya yana da haƙƙi na rayuwa, na survival a mulkin kasan nan.
Shirin siyasar Najeriya a yau kenan ke zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB, gidan talabijin da ke baje kolin harkokin siyasa da kuma kasuwanci zalla. Kafin shirin ya ci gaba, ku dakace mu, muna dawo.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
To madalla, barkamu da dawowa a cikin shirin na siyasar Najeriya a yau, wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB, gidan talabijin da ke baje kolin harkokin kasuwanci da kuma siyasa zalla da ke nan birnin tarayya Abuja. Suna na Yahaya Hassan Iyatawa, ni ke gabatar da wannan shirin na siyasar Najeriya a yau. Kuma a cikin filin ina tare da Comrade Bitako Abubakar Umar, wanda dan gwagwarmaya ne kuma mai fashin baki akan mai al'amuran da ke faruwa a nan gida Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Comrade Bitako Abubakar, muna maka barka dawa a filin na biyu.
Barkamu dai.
To kai tsaye a cikin batun da ke jere shine yadda shugaban kasa ya ya Allah wadai kuma ya gwada gwamnatin Najeriya za ta ɗauki mataki, strong response, mataki mai tsauri ga 'yan ta'addan nan da suka yi garkuwa da sarkin Gobir Alhaji Isa Gatawa. Bayan sun yi garkuwa da shi kuma suka kashe shi, suka anshi kuma kuɗin fansa naira miliyan 60 don su ba da gawar shi, suka saki ɗan shi amma suka hana gawar shi. Shugaban kasa ya ce za su ɗauki mataki mai tsauri.
To inna lillahi
Ka ji yadda mutuwar sarki, ya ka kalli wannan lamarin?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi mai martaba sarkin Gobir, Allah masa, Allah ji kansa da rahama, Allah ba yawa iyalansa a jimriyan wannan rashi. Shi sarki mai martaba sarki ya yi mutuwan shahada da farko kenan. Na biyu, na saurari bidiyo na sarki kwanaki 3 da suka wuce, wani ya tura min daga Sokoto. Abun ban ji daɗinsa ba ko kaɗan, a matsayina na ɗan adam, a matsayina na ɗan Najeriya, a matsayina na ɗan Arewa, ban ji daɗinsa ba. An ci ma wannan cin zarafi ne ga sarakunan Arewa gabaki ɗaya.
Dukkan masarautun arewacin
Dukkan masarautan Arewa.
An tozarta su
Kama daga mai anguwa har zuwa sarkin yanka, cin zarafi ne, tozarta musu ne. Amma kuma ni a nawa lura na yi mata abubuwan, na yi mata gani irin fanni kamar biyu zuwa uku.
ta fanni daban-daban.
Na farko, maganan da shi, with due respect to shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu, a gaskiya ko da shike ba shi ya magana ba, spokesperson nasa ne.
Ai to zai yi ne ba da yawun shi ba.
Yawwa, to a to ai Eh.
Ai shi yayi. Ai mai magana da yawun wa Comrade.
Eh, haka, eh, to ai shine abin da nake son faɗa. Ihu bayan hari ne. Wannan ba shi da ma'ana. Ni to me ma'anan abu shugabanci shine kamar yanzu tsarin aikin DSS, 'yan sandan ciki, constitutionally shine in akwai matsala, damuwa a ƙasa, su gane wannan damuwan, Ability nasu na gane wannan damuwa, sannan kuma su yi stopping nashi, shine primary duty na DSS, State Security Services, 'yan sandan ciki.
Su tsaye da mi?
Su tsaye da wannan damuwa. Kamar misali yanzu suna nan ko ina, kafin nan a kama wannan sarki a yi garkuwa da shi, ya kamata a cewa sun sani kuma su hana aikata wannan. Shine primary duty a constitution na Najeriya, primary duty na ɗan sandan ciki.
Ya hana abu ko matsala ma
Na faruwa bugun farko. Ka gane? Na biyu, menene amfanin gwamnati ne wai tukunan ne?
Ta kula da lafiya da dukiyar al'umma.
Suna rinsuwa don mai ana ka samu shugabanci, ana rinsewa ne to protect life and properties.
Kare rai.
In ko haka ne, that protection na life and property as the fundamental duty or responsibility of government, in babu wannan, to you don't baka bukatan wani profesan ilimi ya ce maka babu gwamnati. Kana fahimta ta? Wannan sarki ina jinsa a bidiyo yana cewa shekara 75 yake, kuma ya yi wa gwamnati aiki shekara 40 da ka saurari, ka sake sauraron bidiyo din, yake wa gwamnati hidima.
Fiye da shekara 35.
Tsakani da Allah, ni ban ji ba, kai kan ɗan jarida ne. Tun lokacin da aka yi garkuwa da shi zuwa mutuwansa, ban ji inda gwamnatin Sokoto, jihar Sokoto wanda yake wa hidima a primary constituency nasa, sun fita sun wani magana ba, ko wani effort da suka fitar ba suka yi ba. Na saurari abin da family ɗinsa suka ce, sun ce sun yi making effort, amma gwamnatin su jiha suka ce su za su kai kuɗin. Yadda na saurara, at the end of the day ya mutu. Sarakuna nawa a Najeriya aka yi garkuwa da su? Kullum ina faɗa, aka yi garkuwa da su har aka kashe su. Wallahi suna da yawa. In ka bi record, suna da yawa wanda ake garkuwa da su, ake a kashe, daga ƙarshe a kashe su.
Kashe su.
Abubuwan da ake musu yana da nasiba da siyasa. Ana fakewa da guzuma a harbi karsana.
Guzuma.
Tun da banditry ya yi wa da kidnapping ya yi wa is the order of the day.
An gaza magance shi.
Is the order of the day. Yanzu in kana da maƙiyi, sai a tura ma wani political banditry ko kidnappers su je su ɗauke ka, a yi garkuwa da mutum, a kashe shi. Wannan ma yana faruwa.
Kana nufin wannan matsala ta sata mutane akwai siyasa ciki?
Akwai, na ce maka akwai political wannan. In ka je wani matsayin, to ba za ka iya bambanta wannan ba. Amma the most fundamental shine effort. Kullum tun da muna, we are living in a society, civilized society where akwai structures na gwamnati, where we are governed by government, kamata ya irin wa'annan abubuwa should not be happening. Bai kamata ba, it should not be happening. Hankali baya ɗauka. Fi sabilillahi, muna demokradiyya, demokradiyya kuma zaɓen shugabanni ake. Kuma ya kafin nan a zaɓe ka, kana ɗaukan alƙawura, zan muku kaza, zan muku kaza, zan muku kaza, zan muku kaza. Kuma uwa uba, aikinka na farko shine ka ƙare rayukan al'ummanka da kuma dukiyoyinsu, irrespective of political party and any other issue. Haka in yana faruwa, ba ka samun ma'anar abubuwan da yake faruwa. An kashe shi, kace za a kama su, ko an kama su, the deed has been done.
To amma wannan mataki mai tsaurin, ko kana ganin yanzu za a ɗauki matakin kawo ƙarshen 'yan bindiga a arewacin Najeriya?
Bayan sai an kashe mutum tukunna. Malam, a Najeriya na fa mu mun ga general wanda aka kashe su, major general a soja, kuma ba a kama an hukunta su ba.
Kuma ba a kawo ƙarshen 'yan bindiga.
Na sha faɗa tun lokacin Mai Tasiri a kasan nan, an sha kafa panel of inquiry. Ka taɓa gani inda aka kai wani mutum she prison kuka aka yi hanging nashi?
We are not serious as human beings.
Muna zaune kara zube kake ne.
Mu we are not serious, kuma gwamnatance we are not serious. Kwanan nan ina ganin wata bill wanda Speaker Abbas Tajudeen yake son yi yunkurin sponsoring, har aka ce ma ta passing first reading, akan in ka yi zanga-zanga za a yi maka kaza, in ka zagi shugaba za a maka kaza. You understand?
In ka ga zare da taken ƙasa.
Za a yi maka kaza. Ina doka, bill da aka yi passing ga bandit da kidnappers? Ina bill ɗin take?
A wannan ai duk ai musu yanke, ai hukuncin kisa ne duka gwamnonin jihohi mafi yawanci inda ke fama da matsalar tsaro sun ce duk za a yanke hukuncin.
Ina aka kama, ina aka kashe? Ina aka kama, ina aka kashe? A matsayinka na ɗan jarida, ni ma bari in ma tambaya.
A wai gwamnonin wai dokar da sabo dokar da suka
Shine na ce ina aka yi implementing ɗinta?
To amma tana nan rubuce fa.
Me ba ta nan a rubuce? Aikin DSS da aka ce constitutional responsibility nasu is to discover, uncover and stop crime. Kuma shi magana ba? An ɗauki sarki an kashe, an ɗauki jami'in tsaro ma wanda yake tsare mutuncin kasa, sovereignty na kasa, an kashe. To tambaya shine a dukkan ɗan Najeriya da kuma abun yi a dukkan ɗan Najeriya, dukkanmu mu zama mutane kirki, mu gera halayenmu da zamantakewarmu gabaki ɗayanmu, ko kana cikin gwamnati ko baka cikin gwamnati, musamman waɗanda suke cikin gwamnati su yi abin da ya kamata.
Ka taɓa magana jihar Sokoto. Kana ganin duk effort ko ƙoƙari da jihohi suka yi da ita kanta gwamnatin Najeriya, ka gamsu da irin rawar da suka taka na ceto rayuwar shi Alhaji Isa?
Wanda rawa ne suka taka?
A baka ganta ba kai?
Ni ban ganta ba.
Tun daga kama shi har zuwa yanzu.
Ni ban ganta ba. That is the truth, ban ganta ba. Mutumin nan basarake ne, mutumin nan yana shugabanta manya, mutumin nan ma'aikacin gwamnati ne. Ni ban ganta ba.
Da gwamnatin tarayya.
In kuma inda ana yi da ko kuma an yi abin da ya kamata, bugun farko ba za a ɗauke shi ba. Ai ba mai anguwa ba ne. Mai anguwa shine a Najeriya bai da security, ko ɗan banga bai da shi. Cin haka ne ko ba haka ba?
Hakan.
Sarki ne fa, fitaccen sarki ne, sanannen sarki,
Hakimi.
hakimi. To ni ban ganta ba. An bar shi ne kawai vulnerable.
To me yasa gwamnati ta yi riƙon sa kai na ko ta ko in kula?
To wannan su suka sani, shi yasa muke kira a sake lale.
Kai ka kama kanka ya ɗaure game da wannan.
Ya ɗaure, a sake lale, a sake tafiya. Kai in kana gani yau ba za ka ba wannan kula ba, gobe fa kai ma zai iya shafan ka, ko ya shafi naka, ko ya shafi ɗanka. A sai wannan lamarin ba abin sakaci ba ne, ba escaping route.
To kuma game bari mu shiga wani maudu'in kamar kan lokaci na tafiya game da sabon jirgi da shugaban kasa ya sau da kuma sabon mota da ita ma ya sau ta naira miliyan 900, biliyan 1 da ba miliyan 100. Peter Obi ɗin takarar shugaban kasa na jam'iyyar Labour Party ya hito ya ce 'yan Najeriya suna da haƙƙi, suna da 'yanci a yi masa jawabi da bayani nawa aka so wannan jirgi, tsofaffin jiragen shugaban kasa kuma ina aka aje su, wani irin gyara ake masu. A ce 'yan Najeriya sun cancanci a yi masu wannan bayani. Jirgin nan sabo ba wanda ya san nawa aka saye shi. Tsofaffin jiragen da ke da kwai an dai ce an kai su gyara Faransa, ba wanda ya san. Ana shirya wani ko kamfani ma ya ƙwace biyu ko ya ƙwace uku, a ko wani zai sai ɗaya. Kai ya kake ganin wannan sabon jirgi ɗin?
A to ai biya obin ma ɗan uwan ɗayan ne.
A shi dai buƙace ce a
A'a, to me yasa na ce ma ɗan uwan ɗayan sai ka tambaye ni?
to ya aka yi?
Yawwa. A nan aka yi ta gaba kunguba kun baya da shi akan ya fita ya ba da audit na kuɗin kamfan, donation da ya samu na kuɗin kamfan. Yayi a'a tsaya, na ce ba an yi ta kace, na ce muna jin su, muna sauraron su, mu ba yan Labour Party ba ne, amma a matsayin mu na yan Najeriya wanda muna bin current happening na suna kasa, a wannan abun ya faru.
Ai kwamiti ga
That is na farko. Na biyu, maganan jirgin sama da motoci Escalade da suka saya. To wa suke da haƙƙin na wannan appropriation ko ba da wannan appropriation?
amincewa da ƙudurin sawo jirgin,
Sarkin jirgin da wa'annan motocin su wane?
majalisar dokoki da majalisar
Falillahi alhamd.
Sun yi.
Sun amince a so. Ai kaga Sanata Godswill Akpabio ce ba za su yarda shugaban ƙasar Najeriya ya faɗo ya mutu ba kamar yadda shugaban ƙasar Iran ya su sun duba sun ga ya dace.
Sannan kuma ya ce wai akwai kalmar da ya ce wai ko rayuwar shugaban kasa ya fi ko talakan Najeriya ne ko ya ne?
Ya dai gwada rayuwar shugaban ƙasa tana matuƙar muhimmanci fiye da sauran 'yan Najeriya.
Fiye da sauran 'yan Najeriya. To ni na ga kuskurensa, ya samu ya shiga buguwar shugabanci. In ba buguwar shugabanci ba, shi na leadership.
Shi ma ya shiga intoxication na
In ba haka ba, cin za a yi shugaba, in za a yi shugaba in ba talaka? These two things work hand in hand. In the absence of one, ba za ka samu two din ba. Kuma gaske ba, one din ma shine ma foundation na two din. Wa ya kawo shugaban, wa ya zabi shugaban kasan? Talakan Najeriya. Talakan Najeriya is more important.
Shi shugaban bai yi wa talaka hidima
Because shi ya bai wa mandate, shugaban kasa mandate. Ba a ce kara a yi ba fa, fahimta abinda 'yan Najeriya suke cewa. Ba wai kara a sayawa shugaban kasa jirgi ba.
amma dai rayuwar shugaban ƙasa ba ta hita ordinary Najeriya ba.
A ba tafi ba. Wa ya kawo shi? A dimokuraɗiyya muke fa. Kuma zaɓa aka yi. Kuma talakawan nan su suka tururuwa, suka yi dodorido, suka zaɓe shi. Sannan ba su masa ƙiyashin kar ya saya ba. Suna masa kiya ana neman ya ba da bayani, just about the fair hearing, that sense of belonging. Ina son ka ne, ai na zaɓe ka. Ni ɗan APC ne. Mu muka masa campaign Renew Hope. Muna buƙatan that sense of belonging, ya faɗa ma 'yan Najeriya jiragen da da ake amfani da su da obsolete, sun tsufa.
Sai da za a yi ko kamfani.
Yawwa, ko za a yi liquidating, a yi leasing ɗinta a ɗan kakara, ko kuma a'a, kaza ɗin nan kaza ne. Ai 'yan Najeriya sun fito da yawa, an yi ta ƙorafe-ƙorafe. Yana lokacin da kasa take cikin yunwa, jirgin shugaban kasa ba shine primary abun nan ba. Wai cin ma tukunan, in ni ne shugaban kasa misali, wallahi zan iya yin shekara 2 ban fita ba.
Shekara 2?
Kwarai da gaske.
Duk da taron ƙasashen duniya.
Omo, eh, dalili me yake fita ya je yi?
Samu masu zuba hannun jari.
Promotion, invest. Kaman kai ne fa ka tara yara karuwai a gida, sorry to use that language, wasassun yara a gida mata, baka ba su kyakkyawan tarbiyya, baka inganta rayuwarsu ba, sai kana zuwa kana ce, "Jama'a, ina da yara masu kyau, ku zo ku aure su."
Kana neman masa miji.
Abu yake shi yake tallata kansa. Stay indoor.
Daga can wasu za su hango Najeriya.
Provide necessary security. Protect the life of your citizens. Ka sa yan kasan ka su zamanto value.
Ka ba da enabling environment.
Environment. Ka sa kowanne ɗan kasan ka ya ga yana nan da walwala, zai iya ɗaukar wani abu ya sayar, zai iya sarrafa wani abu, ka bashi support ya sarrafa wannan abu, kamar yadda 'yan China suke ma 'yan kasansu. Mutane za su zo, za su yi tururuwa su zo dodorido su shigo su neme ka. You don't need to travel out when your house is not in order. Me to me.
Kana ganin kamar
Yau in na zama shugaban ƙasar Najeriya, shekara 2 zuwa 3 zan iya ma first tenure na 4 years na ban fita ko ina ba.
Amma duk taron ƙasashen duniya da ake jira,
Sai dai in tura mataimaki na, shi ya tafi.
kai kana nan kan paper print.
Ni ina zanne da service chiefs ɗina da ministoci ɗina, muna aiki day in day out. Ina ne matsala, ya za a ɗinke, me ake buƙata can?
Yanzu ka baka da buƙatar jirgi ma kenan.
Me zan yi da shi?
Gida ba lahiya.
Gida ba lafiya. Gida ya kama wuta, kana magana za ka yi aure. Gidanka yana ci da wuta, kana magana za ka aure amarya, ka ajiye ta ina?
To amma kuma da ka san irin shi kamar misali muhimmanci da tafiye-tafiyen shugaban ƙasa da kuma irin kukan da Najeriya ke yi babu kuɗi. Abu ne ya zo biyu. Shin ina aka samu annan kuɗaɗe aka so wannan kuɗi?
To ai shi ne ake ce ma ni bugun farko, tafiye-tafiye ma is uncalled for, jirgin ma is uncalled for. Solve your problem. Shi mai ciwon malaria, anemia shine rashin ciwon rashin jini ko? Ba a ce masa ya ba da jini. To ina zai samu jinin? Kasa tana yunwa,
Ga rashin tsaro.
ga rashin tsaro.
Muna buƙatan kuɗin mu fitar da yunwan da yake kasa.
Mu samar da
Muna buƙatan kuɗaɗen nan mu ba da 'yan ƙasa sense of belonging. 'Yan ƙasan nan fa sune productive hope na ƙasan. In ban je gona ba, baka je gona ba, baka fita aiki ba, baka fita masana'anta ba, yaya economy din za ta yi growing? So kuskure ne to me. Magana ma sayan jirgin ma is uncalled for. Stay and make your home comfortable.
To amma kamar ita wannan mota ta miliyan 900, ka san yanzu ana kai shugabanni hari. Ana
To wannan ai da sauƙi, shi kan ai a kasa ne, cikin kasa ne, kuma dole a cikin kasa. Ni yanzu ma bana ganin su a gabanin ministu da lokacin da muke yara ko kuma lokacin da muke abin nan shekaru 20 da suka wuce baya, shugaban kasa zai fita familiarization tour throughout the 36 state or throughout the state. Ya je ya kwana 2 a nan, ya kwana 3, ya saurari matsalolin mutane. Yanzu ba a yi, gwamnoni ma ba sa fitan familiarization tour. Gwamna yanzu sai ya gama shekara 4 ko 8 bai tafi local government uku ko huɗu ba, amma kullum suna hanyar UK, suna hanyar US, suna hanyar Germany, suna Finland, suna South Africa da Egypt da sauransu.
Suna nan Abuja. To a daidai wannan lokaci za mu ja labulen shirin na siyasar Najeriya a wanda ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na P&B, gidan talabijin da ke baje kolin harkokin siyasa da kuma kasuwanci zalla, inda muka kasance tare da Kwamar Bitako Abubakar Umar, dan siyasa kuma dan gwagwarmaya da fashin baki akan harkokin yau da kullum. Ni Yahaya Hassan iya tare da gabatar shirin ke cewa mu kwana lafiya.
Alhamdulillah.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Gidan talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.